Da zaka gane macen kirki kafin ka yi aure. A yau mutane da yawa suna shiga aure cikin kuskure saboda rashin gane wace ce ta gari tun da wuri. Amma akwai alamomi da idan ka lura da su za su taimaka maka ka gane macen kirki kafin lokaci ya ƙure. A wannan bidiyon zan nuna maka, ko in ce zan bayyana maka alamomi da zaka duba domin gane macen kirki cikin sauƙi. Abu na ɗaya da zaka fara dubawa, ƙa'idodinta, addininta ko halayenta. Macen kirki tana da tsari a rayuwarta. Idan tana tsoron Allah ko tana kyakkyawar ƙa'ida, zaka ga hakan a ayyukanta. Ba ta yin magana kawai, tana aikata gaskiya, ba ta son ƙarya, kuma tana ƙoƙarin gujewa duk abin da bai dace ba. Na biyu, yadda take mu'amala da mutane. Ka lura da yadda take mu'amala da mutane kamar iyayenta, ƙawayenta da sauran mutane. Idan tana ladabi, girmamawa da natsuwa a magana, wannan alama ce ta kirki. Amma idan ta raina mutane ko magana da wulakanci, hakan na iya nuna halinta. Abu na uku shine lokacin fushi. Fushi gwaji ne mai ƙarfi na halayen mutum. Macen kirki idan ta yi fushi tana iya yin shiru na ɗan lokaci ko ta yi magana cikin natsuwa. Amma idan fushi yana sa ta ta yi zagi ko cin mutunci, hakan alama ce da ya kamata a lura. Sai abu na huɗu shine tausayi da taimako. Macen kirki tana da tausayi, tana da jin damuwar wasu, kuma tana taimako gwargwadon iko. Ba ta son cutar da mutane, kuma tana ƙoƙarin ganin kowa yana cikin kwanciyar hankali. Na biyar, nau'in abokanta. Ka gaya min abokanka, zan gaya maka wane ne kai. Haka ma ga mace, nau'in ƙawaye yana nuna halinta. Idan tana tare da mutane masu tarbiyya, yawanci ita ma haka take. Abu na shida shine yadda take daraja kanta. Macen kirki tana da daraja kanta, ba ta yarda da abin da zai rage mutuncinta ko ya wulaƙanta ta. Tana da iyaka a rayuwarta, kuma ta san abin da take so da wanda ba ta so. Daga ƙarshe, ba a gane macen kirki cikin gaggawa ko kwana ɗaya, sai da lokaci. Ka lura da halaye a yanayi daban-daban. Kada ka yanke hukunci da sauri, domin aure shawara ce ta rayuwa gaba ɗaya. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, ka yi liking, ka yi sharing, kuma ka yi subscribing a Auta Rahila TV domin samun irin waɗannan ilimi da shawarwari masu amfani. Muna godiya sosai, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.